To jiya mun ba da fatawa kan jarad, wasu ba su gane ba. Sun ce ko abin zai taɓa hadisin nan fara, na ce jarad. To fara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da mun kawo rabin sa jiya na cewa uhillat lakum, uhillat li ummati yani maitatani damani wa maitatani, fa amma al-maitatani fal hutu wal jarad, wa amma damani fal kabid wat tahal. Ko ba haka ba? To jarad din abinda muka hana ɗin nan, jarad na yanzu da an ji tsoro, an ce jarad na yanzu ɗin nan lokacin da ana kama shi ma ba a ambaton sunan Allah, sa'an nan kuma ana zuba guba ne ko kuma ana zuba wani magani ne yake kashe shi a tara. To duk abin da aka kashe shi da guba ba ja'izi ne mutum ya ci ba don zai cutu. To duk abin da zai cutar da mutum cikin abinci Allah ya haramta masa, ba zai ci abin da zai cuce shi ba. Amma idan ba a zuba komai a kansa ba ya mutu, annabi ya ce halal ne, babu komai. Wannan gyara ne mai kyau don mutane su gane kan maganan da jiya muka faɗa ɗin nan. Abin da muka hana dai shi ne jarad in kai ne kana kama, kana so ka ƙone shi ko ka dafa shi, to dole ka ce bismillah Allahu akbar. Abin nan sinde shi ma in za a kashe shi ana sauya shi, to in ana so a ce bismillah Allahu akbar a kama shi kuma abin nan sai ya zama halal ba komai.